Kokowar gargajiya dai na zaman wasannin motsa jiki mafi samun karɓuwa a ƙasar, inda kusan kowace shekara babbar hukumar kokowar ta ƙasa ke shirya kwamɓalar gasar cin takobin kokowa a matakin ƙasa. Jihar Tawa ce dai ke karɓar bakuncin a shekarar ta bana, inda a nan ne aka soma gasar shekaru 50 da suka gabata. To ko ƙasar ta ci moriyar matakin da hukumomin a wancan lokacin suka ƙaddamar? Abdurrahman Isaka mai inkiyar Kasko, mamba a kwamitin jiha na shirye-shiryen wasannin gasar, ya muna ƙarin bayani.
Lalle an ci moriya, an ci ribata sosai, tunda menene ribata? Ita dai kokowa, kowa ya san dai da zaran an ce lokacin damana ya kare, magabata sukan shirya ta domin haɗin kai da sada zumunci, inda jihohinmu duka guda takwas suka taruwa a zaɓi jiha guda, kowace jiha ta yona ta tankaɗe ta hiddo gwarzayen 'yan kokowa waɗanda za su wakilce ta. Ana zumunci, ana haɗa kai, wani sai ya san wani. An dai so mai ita dai kokowa ga ta yau cikon shekara 50. Mutane su gane shekaru 46 ana kokowa, amma ita kokowa shekaru 50, saboda akwai lokutan da ba a yi ita kokowa ba. Ita dai kokowa Niger wadda an ka soma nan Tawalele birnin Adar, an soma ta tun shekara 1975, kuma wanda sun kai kokowa farko shine Kantu na Maradi da shi da Bawa Duci na Doso. A nan Kantu shine ɗauki wannan takobi.
Yanzu haka ƙasa da kwanaki 10 ne suka rage a soma wasannin, inda tuni mazauna garin ke fatan ganin jihar ta lashe kambun, kamar yadda Alhaji Zako Yakuba ke cewa.
Wannan takobi Allah so muna so masu kuɗinmu da malamanmu da talakawanmu da kowa shi sa nashi ƙoƙari da goyon baya. In dala ka iya basuwa ka basuwa, wanda bai da dalatan yayi addu'a tamkar ya bada miliyan na, domin mu ga cewa wannan takobi an bar shi Tawa. Yaran mu su yi tireni wanda da yarda Allah akan wannan tireni muna tamma wannan takobi a bar shi cikin garin Tawa.
Daga nasu ɓangaren, ƙungiyoyin mata sun mai da hankali ga tsaftace garin ta hanyar sharan datti da sauransu, in ji Hajiya Aminatu Abdullahi, 'yar majalisar wakilai ta ƙasa a matakin jiha.
Muna son dai wannan kokowa mutane in sun zo nan cikin Tawa su san akwai bambancin sauran jihohi da ake kokowa. Shi na muke fata. Muna fata duk wanda ya zaka shi iske garin mu tsatsatsab yanda aka ci sakola a zahirce a idansa shiga garin, masha Allah tubarkalla, akwai tsafta. Mu hito mu tsafta gari, mu yi shara duk inda wata leda take, mu same ta mu share ta, a ƙone ta.
Wannan dai shine karo na bakwai da jihar ke shirya gasar cin takobin kokowar ta ƙasa, inda ta tashi da kambu guda 10, kamar yadda Audu Kasko ke yi wa tashar DW takaitaccen tarihin.
Kaga dai yanzu an ka ce takuba biye da biye, Tawa dai zamu ca muna da takobi 10, Maradi na da takobi 10, Zandar na da takobi 9, Doso na da takobi 8, ita Yamai tana da takobi 4, Agadez na da 3, Tillabéri na da guda, Difa na da ɗan Galadima, shi na wanda Ibrahim Ciyama yayi kashi.
Duk da tagomashin da ke tattare da wasannin kokowar a ƙasar, babu shakka ma'abuta wasannin na ganin kokowar na cin karo da ƙalubale, musamman dangane da sabbin dokokin da ake yawan sakawa a tsarin. To amma ga shugabannin kokowar suka ce sun ɗau matakan farfaɗo da martabar kokowar, in ji Musa Imfana, shugaban hukumar kokowar gargajiya ta ƙasa.
Za mu kokowa Tawa, mun ce tun da kokowa gargajiya ce, za mu maida ta ga hannun mutanen gargajiya su ma, saboda su san a maido mu kokowa martabarta. Idan kana jagoranci sai ka haɗa son rai. Idan ya zan za a ɓoye gaskiya a ɗauki ƙarya, to akwai matsala. A tahi tsaye domin a sami haɗin kai 'yan ƙasa saboda abin shi kyau.
A yayin wannan gasar kwamɓalar da za a yi a nan Tawa daga ranar 19 ga watan nan na Disamba ya zuwa ranar 28, ana sa ran halartar baƙi daga ƙasashen Mali, Burkina Faso har ma da Togo. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.